Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri kai muku. Labaran ƙasashenmu na AES kuma da ma labari masu muhimmanci daga ƙasashen Afirka, da kuma zancen cewa yaƙin ƙasar Falastinawa da ƙasashe masu kiran kansu da Yahudawan nan ya kawo ƙarshe. Ana nan ana wani babban gagarumin taro don a kawo zaman lafiya, da abun alfahari daga sojawanmu na AES wanda suka yi nasara da tashi da wasu 'yan ta'adda a cikin ƙasar Mali. To, abun alfahari daga sojawanmu na AES shine na cewa a wani wuri da ake kiran shi Tindi Bawen a Mali, sun bibiyi wasu 'yan ta'adda masu haɗari kuma sun gano wurinsu a wannan wurin, har sun kai hari daga bisa kuma daga ƙasa. Aka ce a wani harin sun tashi da diyawan 'yan ta'adda, sun ƙoƙona kayayyakinsu kuma sun ɗauki wasu abu. Wannan cikin tsaro ne da sojawanmu suke ƙoƙarin su yi, kuma da cewa sojawan AES kenan tabbaci ne, gaskiya ne suna aiki. Kuma ƙasashen nan guda uku, kowace ƙasa tana ƙoƙarin ta siyo kayayyakin yaƙi na kirki wanda za a tallafa don a kama zaman lafiya. Kenan in shawara ta ƙi, in an yi kira ga 'yan ta'adda su zo su aje, sun ƙi ajewa, to kenan yaƙi ya je ya bi su, sojawanmu duka su ƙone su. Muke yi ma kullum sojawanmu, ko na Burkina ko na Mali ko na Niger, fatan alheri, kuma sojawanmu na AES gaba ɗaya da fatan za su kawo zaman lafiya a ƙasashen nan namu, kuma da fatan zaman lafiya zai zo a duka gefenmu na Sahel. Sai mu je kuma ƙasar Cameroon da zaɓe na shugaban ƙasa. Har yanzu dai kam amma natija na ƙarshe ba ta yi to ba, amma duka 'yan takarar guda biyu, Paul Biya daman da ya saba shine azazzan shugaban ƙasa, gefen shi suna zancen cewa shine yanzu ya nuna alaman da zai ci amma wannan shugabantaka na Cameroon. Sannan kuma shi ma ɗan adawan guda Isa Ciroma har ma ya ce shi ma ne yanzu ya ci, tunda ya ce a natijan da aka hiddo a duka zaɓe yanzu wajen kashi 62 shine ya ci zaɓen. Ana nan dai Cameroon ana jira a gani, har yanzu babu wani résultat officiel tabbata wanda ta faɗi. Nan da yau ko kuma gobe mun san menene gaskiyan wane ne ya ci zaɓen Cameroon. Duk da wanda ya ci zaɓe muke fatan ya zama alheri ne ga ƙasar Cameroon, ga ƙasashe makwabta, kuma ga Afirka. Madagascar, zancen juyin mulki. Yau da muke magana, ranar 13 ga wannan wata na Oktoba, har yanzu babu tabbacin an yi juyin mulki ba a yi juyin mulki ba. Bayani har ya hito daga ofishin shugaban ƙasar Madagascar da kanshi, wanda ake zancen an hambare, wanda ake ma neman shi yanzu an rasa ina yake, ko yana Madagascar ko ya hita daga Madagascar kin. Daga shafin su a Facebook sai suka yada suka ce shugaban ƙasar Madagascar zai hito ya yi bayani a yau ranar 13 nan ga watan Oktoba a ƙarfe 7 na maraice na garin su Madagascar. Har cikin bayanin da suka yada a su suke zancen wai shugaban ƙasa da ofisin shi sun rantse da cewa za su bibi duka mutanen nan da suka tado tarzoma a Madagascar, wanda ma har wasu suka nemi su taɓa lafiyan shi shugaban ƙasar nasu. Idan an jima mun ji menene bayanin da zai hito daga ofishin a Madagascar da iznillah, da fatan su ma haka alheri. Daga bayani mai mahimmanci na ƙasashenmu na AES, an yi taro a Togo, wanda in kuna tuna shekara 2 da suka wuce an yi shi har da lokacin General Tumba tana zahi zahinta da zuwan su da a nema a kawo mana yaƙi, ya magana cewa duk wanda ya nemi ya kawo ma Niger yaƙi, ƙarshen sai da yawo ne. A lokacin ya magana masu muhimmanci. A wannan karan ministrorin ƙasashen wajen AES su ne suka tafi wannan taron. Bayani mai mahimmanci na iya diplomasiya suka yi to suka yi magana, musamman ma daga ministan harkokin wajen ƙasar Mali, ya ƙara tabbatar ma da duniya duka da cewa wannan ƙaryace-ƙaryacen da ƙasashen Turawa suke yi mana a da, ko kuma wani ba da tsoro da suke yi mana a da, a yanzu suka ce ya ƙare. Shi ma daga wajen shi ministan harkokin waje na Burkina Faso ya ƙara maimaita abun da ya faru da su tsakanin su da tsakanin ƙasar Amurka na harkan biza, har ya ce ba zancen biza ba ne, zance ne na cewa kullum su riƙa ɗaukan wasu ƙarare su ƙasashen Turawa, tunda suna ganin cewa su ne kowa ɗan Afirka yake so. Daga wannan wurin shi ministan harkokin wajen Burkina Faso ya ƙara maimaitawa, ya ce a haɗuwa da yawa da suka yi da manyan ma'aikata na ambasadar Amurka, ya ce musu su daina tunanin wai duka ɗan Afirka idan ya yi bacci ya tashi kullum tunani yake kawai ya ta yi Amurka. Wai sai amma ma'aikatan Amurka suke ce mishi ai a Burkina Faso suna ba su kusan visa 8,000 a kowane shekara. Minista ya ce yo su kuma ai adadin su miliyan 26 ne, kenan su yi tunani su gane da cewa 'yan Afirka su ma suna zama a ƙasarsu. Daga wannan panel kin, ministocin harkokin wajenmu suka kirayi Afirka na cewa lokaci ne da ya kamata a haɗa kai, lokaci ne da ya kamata ƙasashen Afirka mu san mutuncin kanmu, mu shawarci kanmu.
Mu kama da kanmu, mu bar duka wata hayaniya da ake nema a kawo mana, tun da suka ce Afirka a yanzu ne ta kama ta warware ko kuma za a yi ban da mu idan an yi gaba. Babban magana kuma yaƙi a ƙasan Gaza wanda ake sa ran da shi kenan ya zo ƙarshe. A yau ranar wannan 13 ga wannan wata namu na Oktoba ana yin gagarumin taro a ƙasar Misra a wani gari da suke kiran shi Sharm Sheikh a cikin Egypt. Abu ne wanda har shugaban ƙasar Amurka Trump zai halarce shi, da shugabanni da manyan ministoci na kusan ƙasashe 20 daga duka duniya za su halarci wannan taron, wanda ake zancen cewa taro ne za a yi shi don a sa hannu a yarjejeniya tsakanin amma 'yan Falastinawa da wa'innan ƙasashe masu kiran kansu da Yahudawan don a kawo ƙarshen yaƙi. Mun gani wasu kwana 2 3 da suka wuce farha da aka yi ta yi a garin Gaza, sannan kuma mun gani su shugabannin da suke taya kansu suna cewa sun kawo zaman lafiya. To da fatan wannan yaƙin na Gaza zai ƙare, amma kashe-kashen 'yan Falastinawa mun sani da cewa ba ƙarewa zai yi ba, tunda kullum wannan ƙasar masu kiran kansu da Yahudawa kullum sai kaji sun kashe yara, sun kashe mata. Muke fatan wani rana da zai zo mu gani ƙarshen munafunci na ƙasashen Larabawa musamman, wanda suna nuna da cewa suna son wa'innan Falastinawan 'yan uwansu ne, amma kuma a tabbaci ba su kama musu. Tabbaci kuma da muka gani wannan yaƙin da aka yi ba su ma kare su ba, har ma muka ga lokacin da Iran take neman ta riƙa jefa bumabumai ga wancan ƙasan, Larabawan su ne suke sabkewa. To da fatan wata rana zan ga haɗin kan Larabawa, kuma da fatan dai zuwa wannan ƙarshen yaƙin kashe-kashen nan dai zai ragu, kuma 'yan Falastina, 'yan Gaza musamman, su rayu cikin zaman lafiya. Labarinmu kenan na yau, sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.